Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau, kashi na huɗu. So ta rasa bakin magana, da riga jikinta ma ta gwanjon nasa ce. Ya je ya kunna globe, ake gauraye da haske. Sai yanzu ya kalli rigar jikinta da kyau. Tun ɗazu duk bidirin da aka sha a duhu ne. Hamza ya lailayo wata ashar mai gunna ya saki ganin rigar nan a jikin Saude. Abokinsa ne ke harkar buɗe dilar gwanjo a kasuwarsu. Kuma shine ya ba shawara a haɗa da su a cikin lefansa. Da idan suka ji wanki da guga sai a saka a leda a matsayin sababbi. Kuma wannan rigar littafi masa kyau a cikin kaya. Yana ganta ya hango yadda za ta kyau a jikin Mardis. Sannan littafi sauran kayan tsada, don 1,500 ce ita kaɗai rigar, saɓanin sauran da ba su wuce 700 ba. Don haka ba zai manta da kalar rigar ba. Sai ga ta a jikin Saude, wacce a idansa ya ganta kamar an saka wa macen biri kaya. Kamar zai kuka ya ce, "Saude, wannan riga ce dama a jikinki? So da haka zaki mun? Lalata min aure na zaki yi? Riga da na ajiye amarya ta za ta saka a daren barko ita kika ɗauka kika saka?" Sai nemo waje ya zauna ya ce, "Na shiga uku ne Hamza, me yasa Allah ya jarabce da mata biyu duka babu na ɗauka ne?" Saude ta ce, "Wa Hamza, me kake nufi? Kenan sharri za ka yi mun? Na ce maka mafarki na yi." Ta juya ta ɗauki hijabinta za ta bar ɗakin. Ya zabura ya ce, "Ubanki ke da mafarkin, wallahi dawowa zaki na lissafa kayana. Ko riga ɗaya ce babu sai na sayar da keken ɗinkin ki ko firji." Ya gama duba kayan ya fahimci las guda ɗaya ne babu. Sai kuma duka kayan gwanjon nan ya ce, "Ina leshi na?" Ta ce, "Wallahi ban ɗauka ba. Na rantse da Allah idan baki fito min da shi ba gobe sai na ci kasuwar keken ɗinkin ki." "Wallahi Hamza ban ɗauka ba, amma dai." Sai kuma ta shiru. Tana son ta faɗa masa Sahura ce ta ɗauka kuma tana fargaba ba ta so ta yi gulma. Ya ce, "Amma dai me?" "Wallahi ban ɗaukar maka ba. Mu je ɗakin naki." Ta wuce ya bi bayanta. Suka shiga, ita da kanta ta buɗe sibbanta, ya shiga bincikawa. Bai yi nisa ba ya ga sauran kayan gwanjon a ciki. Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya saurakin raina ne. Kin gama wulaƙanta ni wallahi. To maza ki fito min da su." Ta fito masa da su duka ya ce, "Ina leshi na da sauran kayan baccin?" Ta ce, "Wallahi ban ɗauka ba, su ne kawai." Ya tsaki ya ɓace ya nufi falo. Kai tsaye wajen keken ɗinkin ta yayi ya fara kici kicin cire kan. Da sauri ta ƙarasa ta ce, "Haba Hamza, idan da na ɗauki leshin ai zaka gani ko?" Ya ce, "Kanki ake ji." "Wallahi ban ɗauka ba, amma na san wacce ta ɗauka dai. Yana ɗakin Sahura. Sauran kayan baccin ma suna wajenta. Kud, kenan dai gungun barayi na tara a gida nake ciyar da su. Duk zan yi maganin ku." Ya kwashi kayan ya fita ya kai ɗakinsa. Ya dawo ya shiga ɗakin Sahura. Jiya da cikin Saude yake a sanyaye amma sai da ta yi dariya. Saboda tunawa da ta yi Sahura ta kai ɗinkin las ɗin ɗazu da rana. Ya fara wangwasa ƙofar yana haɗawa da kiran sunanta. Ta zo ta buɗe tana cewa, "Waye cikin daren nan? Hamza, ka yi ɓatan kai ne?" Ya ture ta ya shige ɗakin ya saka sakata. Sahura ita ma rigar bacci ce a cikin ta wannan gwanjan. Ta ɗauko hijabi ta saka tana cewa, "A'a fa wallahi Hamza, ba za a yi haka da ni ba, yaushe ka fara satar kwana?" "Ke ba nan ne ya kani ba, maza ɗauko min leshina da kika sata, kuma ki fito min da kayan bacci na. Wannan ta jikin ki ma ba yafewa zan yi ba wallahi. Tunda kun riga kun saka sai ku biya. Don wallahi idan ma ba ku ajiye kuɗi na ɗauka ba to wallahi a cikin kuɗin cefanen ku." Sahura ta ce, "Wai me kake nufi ne Hamza? Ko dai magagin bacci ka fara yi?" "A'a, da gidan makwata na tsinko, ki fito min da lashi na kawai, yau dubin ku ta cika." Tun da ya faɗi haka ta san ya kama Saude ne. Ta ce, "Ni dai na riga na kai ɗinki, kuma tun da sallah saura wata 3 ai sai a bar shi a matsayin na sallah. Sai ka mun ciko. Ki san Allah Sahura a kan latsin nan sai na karya miki jarin awara." Ta wata dariya ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Idan shi kin gashi ɗinkin naji, ki fito min da kayan baccin." Ta fito da su tana cewa, "Amma dai Hamza a zaura mamar aji zaka auro ko? A ce har da gwanjo a lefe?" Ya ce, "Idan ma guwama ne babu ruwanki." Ya fuski kayan ta miƙa masa ya ce, "Zan ɗibi waken suya na kuɗin leshi na." Ai yana fita ta daka tsalle ta bayansa, don kuwa je aka kawo mata buhu ɗaya ko farka ba ta yi ba. Kamar da ya kwasa a guje ita ma haka ta kwasa a guje suka ƙarasa kicin ɗin a tare. Ya ɓata rai ya ce, "Ki matsa." "Akan me zan matsa? Na ce a bashi a bakace na sallata tunda na riga da na kai ɗinki." Ya shiga ɗakinsa ya ajiye kayan ya dawo. Na tarar da Sahura ta yi baki baki a ƙofar shiga kicin ɗin. Da ƙyar ya ture ta ya shiga. A tare suka shiga. Shi ya fara rarraba ido. Ita ko da yake ta san ma'ajiyar buhunta sai ta ƙasa ta kwanta. Ya ƙarasa ya ɗauki wani ƙaton bokiti ya matso yana cewa, "Matsa da ɗibi wake na, nawa ne kwano ɗaya?" Sahura ta ce, "Hamza, ko me za mu yi banda sana'a a ciki? Ni ba sana'a ta ko taɓa ba, ka mai delivery ne fa. To ka je dai gobe zan karɓo maka leshin ka." "Wallahi ƙarya kike yi, a yau zaki bani abuna." Ta kwanta akan buhun ta yi baki baki. Ya yi iyayensa ya kasa ɓamɓare ta daga buhun nan. Da ya ga da gaske ba za ta saki ba sai ya fara jan ƙafafunta.
Ganin zai ci galaba a kanta ya sa ta saki wata irin gigitacciyar ƙara. Ba ma shi ba, hatta Saude da ke leƙen su sai da ta tsorata. Ta ɗago daga kan buhun tana cewa, "Zo ka ɗiba, zo ka ɗiba. Wallahi idan ka taɓa waken godiya mu sai mun mai da hannuwanka duka bai sun koma mazaunanka. Zo ka ɗiba ɗin." Hamza ya fara baya baya a tsorace, amma bai fita daga kicin ɗin ba, dan yana son ya nuna jarumtarsa ko da kaɗan ne. Sahura ta fara takowa wajensa a hankali. Cikin taku ɗaya ɗaya, duk taku ɗaya da ta yi shi ma sai ya yi baya. Yana ta muzura yana cewa, "Yau ko tsamiya ce akan ki sai kin biya ni leshi na. Sanda ina yaro babu kala hatsabibanci da ban yi ba. Har kwana na shayi akan bishiyar kuka. Na kuma yi mafishi da ta tumfafiya." Sahura ta kwance kwance ta shammace shi kamar mage za ta kama bera. Ta yi ta bawo kafafunsa. Sai gashi ta yi sama da shi cak. Hamza ya daddage kurma ihu yana cewa, "Saude, Saude, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sahura ta fito da shi tsakar gida tana cewa, "Tsamiyar za mu kai ka kwana a can." Hamza cikin tashin hankali ya samu ya duro ƙasa. Bai yi wata wata ba ya fara ɗakinsa. Ya banka ƙofa ya danna sakata. Sahura ta ƙarasa ɗakin tana buga ƙofa da ƙarfi tana cewa, "Ka fito karɓi leshin ka mana, fito ka karɓa. Na bar miki kirki a bakacin kayan sallar taki, yan saura takalmi da mayafi." Saudakwa dariya ta kusa kulle mata ciki. Ta fito ta ce, "Amma Sahura, ki raina mijin nan naki wallahi. Kar wata ranki sa zuciyarsa ta buga." Sahura ta ce, "Ai baki da wayo, shi sa kika bashi kayansa. Wallahi kaya sun zo kenan. Kuma idan bai kwashe su tafi gidan nan ba, ba zan fasa zara ba. Ai rani ne ma a ce za a dinga haɗa wa kishiya kayan lefi a gidanmu." Sauro ta ce, "Da safe ma ƙarasa zancen." Kowace ta shige ɗakinta. Shi kuwa Hamza zama ya zuba tagumi. Har yanzu ƙirjinsa bai daina buga da sauri ba, saboda fargaba da tashin hankalin da ya shiga. Mamaki yake, yana tunanin dama tana da aljanu amma ba su taɓa tashi ba. Wata zuciya ta ce masa, "Haba, babu mamaki, shi sa taɓa ɗaga ka ta saka a cikin ruwan tsami. Wannan ma aikin aljanu ne." A hankali ya ce, "Allah ga Hamza, Allah ka zama gata na. Ka sani suna nake son ɗabaƙa na ƙarin auren nan. Allah ka kaɗe min fitinar gidana kafin auren da kuma bayan auren." Wace gari da safe haɗe kayan a cikin akwati. Da Sahura ta shigo kayan masa abin karyawa bai tada zancen ba. Ita ma bata tayar masa ba. Yana gama karyawa ya ja akwatinsa ya bar gidan. Gidan Sunusi. Komai na kayan abincin da suke da shi a gidan sai da Mamana ta ɗibar wa Sabila. Kuma masu yawa wanda zai kai musu wata 2 ko ma fiye da haka. Sannan ta bata 5,000 ta ce da su yi gawayi. Sabila ta dinga godiya har da ƙwallarta. Maman Nawal ta ce, "To ba wannan ba, yayin sai ki nemi inda zaki ɓoye kayan nan. Kar fa ki faɗa masa, dan ƙarasa kashe masa zuciya zaki. Ki ja bakin ki kawai ki shiru. Idan ya baki ki dafa, idan bai baki ba sai ki ɗibi wannan ki dafa. Kuma wallahi in dai namiji zai riƙa fita ya bar ku babu abinci, ya dawo ya gane cewa kin nema kun ci, ko kuma har ma ki ajiye masa, to shikenan kin kashe kanki. Kin ce nemo je ya kwanta dan ya daina nemowa. Da ran da bai baki ba ko yunwa za ta yi masa lahani, kar ki dafa ki bashi." Sabila ta yi shiru tana nazari. A ganin ta ya za a ta nuna masa kayan abincin nan? A ganin ta ya za ta kasa nuna masa wannan abin arzikin? Akwai ga girma da mutuncin makocinsa ya dace ya nuna masa. Kuma ita dai ba ta jin za ta iya yin girki ta hana shi abinci. Amma a zahiri sai ta nuna mata ta ɗauki shawararta ta ce, "To shikenan Maman Nawal, na gode sosai." Ta yi girki wadatacce har kifi ta siya ta saka a miyar. Sannan Maman Nawal ta aiko mata da wanda ta dafa. Daddare sai ya dawo ta kawo masa abinci. Farar shinkafa da doya ta yi, ga kuma miya har da kifi. Ya buɗe ya fara ci yana yi yana danna wayarsa. Ta yi zaton zai tambaye ta a inda aka samu. Tunda dai ta san ya sani cewa 1,500 ya bata ba za ta isa wannan girkin ba. Sai da ya gama cin abincin tsaf zai tashi ta ce, "Baban Amal." Ya kalle ta ba tare da ya amsa ba. Ta ce, "Kaga an girkin da ya fi ƙarfin kuɗin da ka bayar, amma baka tambaye ni inda aka samu ba." "To ina ruwana, me hana ki daidai ƙarfi na? Ko na ce ki mun ciko ne? Ok, kin cika kuɗi kin canza girki, shine kika tsaye ni zaki goranta min?" Ta ce, "Wallahi san ba da wannan manufar ba ne. Abin arziki ne fa ya same mu, bari ka gani." Ta shiga kicin ta fara ɗebo kayan abinci. Ta zube su duka a gabansa. Ta ɗora da kuɗin gawayin ta ce, "Ka ta kayan da aka ba mu, har da kuɗi wai na dinga siyan gawayi." Ya haɗe rai sosai ce, "Uban waye baki wannan kaya?" Ta ce, "Haba baban Amal, abin fa ba na faɗa ba ne. Maƙociyarmu ce, wannan matan maman Nawal wacce take shigo man ɗin nan, kuma mijinta ne ce ta ba mu." Ya haɗe gida sosai ya ce, "A kan me, ina ruwansa da gidana da zai baki abinci? Oke, kenan zuwa ke kina tona masa asiri na ko kina cewa bana baki abinci? Ke wallahi sai na ji ma menene haɗin ki da shi da har zai baki abinci? Ƙanin ubanki ne?" Wani abu ya tsaya mata a makoshi, ta ji kamar za ta mutu don takaici. A tsawace ce, "Na ce ƙanin ubanki ne?" Ta girgiza kai alamar a'a, hawa yana sako mata. "To ki tabbatar gobe kin mai musu da kayan su, bana son taimakon su." Ya fice daga gidan, ita kuma ta zauna ta kifa kanta akan gwiwa tana kuka. Yana da jikin sa ya sanyi.
Sun saba ganin irin yadda baban su yake wa mamansu tijara. Haka Sabila ta dinga komai a sanye har yara suka yi bacci. Ita ma ta kwanta. Tana tunanin yadda za ta mai da kayan abincin nan da shi ma ya san suna buƙatar sa. Ita san bata yi zaton zai ce haka ba, tunda dai taimakon sa aka yi. Karfe 10 ya da gidan, lokacin bacci ya fara ɗaukar ta. Ta zo ta buɗe masa ya shigo. Ta koma ɗaki ta kwanta, shi kuma ya zauna a bakin gado. Har ɗan yi mamaki domin ta ga ba danna waya yake yi ba. Idan ta ga irin wannan zaman, to ta san akwai abin da yake damunsa, ko kuma ba shi da ko sisi ne. Inda da ne da za ta yi masa magana tambaye shi me matsalar shi. Amma yanzu da yake tana jin haushinsa sai ta yi banza da shi. Ya wajen minti 5 a haka har bacci ya fara ɗaukar ta. Can dai sai ya ce, "Sabila." "Na'am." "Nawa ne kuɗin gawayin da suka baki?" 5,000 ce. "To ɗan bani ko 3,000 mana." Ta ce, "Kuma tun da mayarwa zan yi, ai bai kamata a taɓa kuɗin ba. Bar shi ma kawai, ba sai kin mayar ba." To, ta ɗora da faɗin, "Ni a ganin na taimakon ka fa aka yi, kuma babu kyau mai da hannun kyauta baya. Ki dala bana son iya yi, ni ki ɗauko min abin da na ce na wuce." Ta tashi ta ɗauko kuɗin tana cewa, "Amma fa gawayi ta ce da dinga siya da kuɗin, kuma zan dinga siyan biskit ɗin makarantar yaran nan ne." Ya haɗe gire ce, "Ok, kenan dan ta baki kuɗi ita ce ta tsara miki yadda zaki ko? Kenan ma ita ce mijinki, za ta fara tafiyar da gidan nan." "Ba haka bane wallahi." "To ba ni, idan kuma ba za ki bani ba ki faɗa min. Duka na ce ki bani ne? Ba da ma bani da kuɗi ba ki hakin isa in tambaye ki kuɗi?" Ta zaro 3,000 ta bashi. Ta mai da 2,000 ta ajiye. Ya fice daga gidan. Kai tsaye gidan suka nemi ya tafi, dan dama daga can yake. Ya je zance ta tambaye shi ya bata 5,000. Sai ya ce mata bashi da cash, bari ya je ya ciro. Saboda 5,000 ɗin ce kawai a jikinsa kuma baya so ya karkaf. Shi ne je bata, shi kuma ya tsira da 3,000. Ya san za ta ishe shi zuwa gobe, tunda dai bashi da wani kes ɗin cefa ne. Karima wata bazawara ce wacce ake mata laƙabi da Karima a Arabta. Aurenta huɗu duka babu wanda take zama wata 3. Kuma dama kafin auren ma ta daɗe a gida ta zama babbar budurwa sosai. Amma daga tana da ɗan ƙaramin jiki ba a fiye ganin girmanta ba. Sai dai idan ka kalli fuskarta da kyau za ka lura cewa ba yarinya ba ce. Kowa a cikin unguwar nan da kewaye an shaida cewa Karima cikakke a Arabta ce ta gaske. Domin ta iya tara ara da daka. Tun tana ƙaramata kowa ya santa wajen faɗa da masifa. Sannan ta zama budurwa kuwa ta yi tashen tara samari saboda ta ƙware a yaudara. Ta kuma iya cin kuɗin samari. Rashin haƙurinta da rashin kunya shi yake hana ta zaman aure. Saboda ita san ba ta ɗaukar rainin hankalin namiji. Mijinta na ƙarshe da duka suka rabu. Sai da suka yi wa juna jina-jina har da kwanciya a asibiti. Domin ice mamaka mata bayan ta gama suyan naman sallah. Akan rabon naman aka faɗa, ita kuma ta caka masa almakashi a cinyarsa. Ta jefe shi da murfin tukunya ta fasa masa goshi. Yanzu kuma ta ƙware wajen cutar zawarawan da suke zuwa wajenta. A zahiri za ka yi mata kallon mara kamun kai. Sai dai ɗan iskan da ya matso kusa da ita zai gane ba haka abin yake ba. Domin za ta ci maka kuɗi ne da sunan za ta amince maka, har ka gaji ka gane ka tafi. Aure take son yi saboda ta gaji da zaman haka. Allah ya yi ta tana cikin mata masu yawan buƙata, kuma mijinta na farko hariji ne. Ya yi mata sabo mai wuya. Da sauran mazan da ta aura san ba su gamsar da ita. Shi yasa yanzu ta makale wa Sunusi tunda ta gashi matashi mai jini a jika. Tana kyautata zaton za ta sami yadda take so, za su dinga cin uwar sabada. Shi ko Sunusi tsakaninsa da Allah yake santa. Yana tanadin aurenta ne don adashi ya shiga a kasuwarsu. Yana yin zubi duk wata. Idan ɗaukarsa ta zo kuwa sai dai kawai ya yube a arabta. Shi da yanzu da a ce ta tambaye shi kuɗi ta rasa ya ji kunya, gara a ce Sabila da yaranta sun kwana da yunwa. Kullum idan zai je zance akwai leda ta tsaraba. Haka kawai take masa waya ta ce ya kawo mata abu mai gishiri. Idan ta ce haka tana nufin nama, kaza, tsire, balangu ko kifi. Idan ta ce mai siga kuwa ya san kayan sanyi take nufi. Kuma ba ta shan lemo mai araha saboda ba ta son gas. Sai dai ya siyo mata yogurt zindime mai ko da kuwa bashi ne sai ya ciyo. Washe gari da safe ta dafa indomi da shayi suka karya tare da yara suka tafi makaranta. Ya tashi ya wanka ta kawo masa nasa. Ya buɗe indomin yana dan haɗe fuska ya ce, "Ba na ga akwai kwai a kayan abincin nan ba?" Ta ce, "Eh akwai." "To me hana ki soya?" "Wai da barinsa ne gobe sai a soya da doya ko dankali." Ya tsaki ya ce, "Ɗan soya min guda biyu." To, ta je ta kunna gawayi ta soya. Kafin ta gama har ma ya gama karyawa, ta ajiye masa ya cinye ya tafi kasuwarsa. Tun daga nan kuwa sai naɗe hannu, bai sake bata ko ₦5 ba. Kwana biyu 2,000 hannunta ta ƙare, saboda kullum tana siyan ruwa na 200, tana siyan gawayi na 200, kuma tana siya wa yara biskit ɗin zuwa makaranta. Yau da dare yana cin abinci take ce masa, "Baban Amal, kuɗin hannuna sun ƙare, babu gawayin da za a amfani da shi gobe, kuma akwai siyan ruwa da biskit ɗin yaran nan." Ya shiru kamar bai ji ta ba. Wannan halinsa ne, ta masa magana ya share ta. Abin yana ɓata mata rai sosai. Sai da ya gama ya tashi ta ce, "Ina yi maka magana, bana son gobe yaran nan silatti." Ya ciro 200 aljihunsa ya cilla mata yana cewa, "Ki je ki siyo." Ta ce, Amma a daren nan na sa zaka taho da shi ne. To ki bar shi gari ya waye mana, ni yaron ki ne da zaki aike ni? Ya fita daga gidan. Yaran sun yi bacci, ba za ta iya tashin su tafi siyan gawayi ba. Sannan kuma ba ta son ta fita ta bar su kaɗai a gida. Da haka sai ta haƙura sai washe gari da safe ta siyo. Yara su tafi makaranta, shi ma ya gama komai zai fita ta ce, "Yau fa sai dai ka ba mu kuɗin cefa ne. Kayan miyan nan sun ƙare. Kuma na faɗa maka sai na siya ruwa, biskit ɗin yara ma bashi na karɓa." Ya ce, "Su ma sauran ki ci bashin." Shi ma mai shagon dan dai mun saba da shi ne, amma ba zan iya zuwa wajen mai kayan miya na ce ban bashi ba. To ni dai haka na tashi babu ko sisi. Ki ɗibi kayan abincin nan ki siyar mana. Ko taliya biyu kika kai wa mai shagon nan ya isa ya baki kuɗin da zaki cefa ne. Mamaki ya kama ta, saboda ita bar san Sunusi yana zara kayan abincin nan yana siyarwa ba. Ta ce, "Na sayar da abinci fa ka ce." Ya yi tsaki ya ce, "Zancen kike so." Ya ma fice daga gidan. Tana zaune tana mamakin halinsa. Haka ta karɓi bashin barkono ta dafa shinkafa da wake. Da zai dawo ya dawo da kayan miya mai yawa, tana dama sana'arsa ce. Tun daga ranar kuwa bai sake bata kuɗin cefanen ba. Sai da 200 siyan gawayi, shi kanshi mai ruwa bashi yake ta zubawa ana masa lissafi. Gidan Yusuf. Zubaida wuni ce tana waya, manyan mata 'yan gayu da 'yan ƙarya ana saka oda. Ga masu adai da sawunta su ma a gidan suke wuni. Da an siyi kaya su za su kai maka, wanda ba na gari ba kuma su saka maka a mota. A wani ranar sau uku tana canza kaya kawai saboda ta yi bidiyo. Ita komai nata na midiya ne. Hatta abinci kullum sai ta ɗauki bidiyon ta saka a status, ga kuma ƙaryar take yi. Idan ta yi sabon magani sai ta ce za ta fara gwadawa kafin ta fitar da shi. Washe gari sai ta zo status tana ba su labarin ƙarya akan mijinta. Wai ya ce kaza, ya ce kaza. Domin ta daɗe da yin blocking ɗinsa a WhatsApp. TikTok yana kallon videos ɗinta kuma yana bin comment yana shan takaici. Da yake Alhamis yara suna gida da rana babu Islamiyya. Sai da saka aka musu kwalliya. Ta yi musu bidiyo suna riƙe da kayan suna bayani. Yusuf da ke zaune a ofis yana ƙarasa aiki don sun kusa tashi. Abokinsa ya shigo ya zauna fuska babu walwala. Yusuf ya ce, "Ya dai?" Abokin ya ce, "A gaskiya Yusuf kana cikin tsaka mai wuya. Sama ka more aure ba. A ce mace ta zama 'yar midiya tana neman ta saka yaran kama a ciki? Idan ita baka isa da ita ba to ai yaran ka isa da su." Ya gyara zama ya ce, "'Yarka ce fa Yusuf, za ta gurɓata mata tarbiyya. Kalli abin da ta yi posting ɗazu." Ya kunna bidiyon da ya yi saving ya miƙa masa wayar. Wani baƙin ciki ya kama Yusuf. Ganin Yusuf da riƙe da maganin maza tana cewa, "A lokacin baya hankali na ya tashi saboda ina damuwa da son na samu ƙani. Sai mami na ta ce mini za ta share min hawaye. Wannan maganin shine ta nuna min, ta ce Allah ne zai bani ƙani, sannan wannan maganin ma zai bani ƙani. Cikin ikon Allah sai gashi na samu ƙani sila wannan maganin. Don haka ku zo ku siya man fawa domin kyautata soyayya ku da mazajen ku." Duk da ya san tsara mata aka yi, amma abin ya tsorata shi. Yadda har ta haddace komai. Yarinya karama 'yar shekara 8 a ce tana tallan maganin maza, anya Zubaida tana da hankali kuwa? Ya miƙa masa wayar yana cewa, "Amma ban gani a page ɗinta na TikTok ba, ina bibiyar ta kuma." Abokin ya ɗan duburbuce kaɗan ya ce, "Za ta ɗora, ai ma sai ta fara sakawa a status." Yusuf ya ƙanƙance ido ya ce, "Ya aka ka sani?" Gabansa ne ba da ras, tunda ba zai iya faɗa masa cewa yana da lambar matarsa suna hira ba kuma yana siyan kayanta. Ya ce, "Matata ce take bani labari, yanzu ma ita ce ta turo min take cewa san abin bai dace ba." Ok, haka kawai Yusuf ya ce, ya ci gaba da aikinsa, amma ransa ya yi baƙi. A gurguje ya ƙarasa aikin, ya tattara komai ya bar kamfani. Sau tare idan ya tashi gidan iyayensa yake fara tsayawa su gaisa ya sallan magarba. Sannan sai ya koma gida ya wanka ya ci abinci ya ɗauki makullin shagon sa da yake sayar da kayan provision ya tafi. Sai kuma dare zai dawo, amma yau sai kawai ya zarto gida. Yana shiga cikin gida yake jiyo shewar mata. A bakin shiga falon kuma ga maza masu delivery suna zaune. Suka masa sallama ya ɗaga musu hannu kawai. Har zai shiga ya fasa, sai ya zagaya ya shiga ta ventilation. Ya shige ɗakinsa ba tare da sun gan shi ba. Zama ya shiru yana nazari. Yanzu a ce rayuwa za ta tafi a haka? Matarsa dinga abin da ta ga dama kuma ba shi da ikon hanawa. Tuntuni ya san ta blocking ɗin shi a WhatsApp. Shiru kawai ya mata saboda baya son fitina. Can dai jin an fara kira kiran magariba kuma matan har yanzu ba su watse ba, sai sa ya ɗauki wayar shi ya kira ta. Tana ɗagawa ya ce, "Na shigo fa ina ɗakina ina jiran ki." Ok, haka kawai ta ce ta katse kira. Nan ta ci gaba da sabgarta. Ganin za a shiga sallah sai ya alwala ya tafi masallaci. Ana idarwa ya koma gidan. Ya zo ya shiga ta ƙofar falon. Ya tarar da mata uku sun baje suna ta hira. Ga kuma wani matashi zaune yana ta liƙe kaya da gam. Ita Zubaidan tana ware kaya da littafi a hannunta. Ga kuma waya liƙe a kunnenta. Daidai sanda ya shigo ya ji tana cewa, "Alhaji, kayan mu ingantattu ne. Idan ka gwada zaka damun da feedback." Ta gefen ido ya kalle ta wadda take ta washe baki. Tattare doguwar rigarta ana ganin dogon wandon jikinta. Fuska a murtuke ce, "Zubaida, ina jiran ki." Ya shige ɗakinsa.
Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na.